Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji da sauri ta ɗaga kai tana kallon sa, 'yan tunane ya so ya tuntsire da dariya yace, "Meye na kallo na? Ba ke kika ce ko me ma na shirya okay ba?" Tayi murmushi tace, "Amma har party 50?" "Tsokanar ki nake, nawa kike so ayi?" Tace, "Biyu." "Haba dai, aure na da autar kyakkyawan party biyu kacal? In kinga ba yawa ba na yi biyar kuma tsadaddu." Ta girgiza kai don ta san Abdul ɗin nata kafe ce da na. Friday ɗinki nawa za a yi wa anko?" Tace, "Biyu." Yace, "Kai ango, meye yasa baki canza duk tarin ƙawayen ki kamar tururuwa, biyu kacal haka yake nan? Masoyin ki fa zaki aura, ko kin daina so na ne, ba kya murna da aure na?" Masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu cigaba. Ta girgiza kai, "No, no, no, maganar zaki min daina so na ne?" "A'a," ta faɗa. Yace, "To me ke faruwa?" "Ba abin da ya faru, kayi wa duk mutanen da kake so. Thank you, my baby." Lokacin da su Zulaiha suka shigo ya ce, "Yauwa, kaga manyan amare, ku gaya mini tsare-tsaren bikin ku." Suka zauna suka shiga tara shirye-shiryen biki. Ita dai Zakiya sam bata da kuzari. Da daddare tana kwance ta dinga jin wayar tana ta ringing, da yake ta sa ta a silent. A razane ta farka, daman da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Ta juya ta ga su Yasmin duk bacci suke yi, ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. "Hello, waye a layi?" "Hamdala." Zake Zayyad yayi wa Ubangiji jin tattausan lafazin ta. "Baby na, how far?" Da sauri ta kashe wayar tana jin wani uban tsaki yasa har Zulaiha ta farka. "Zakiya, lafiya?" Ta juya tana duban ta. "Lafiya ƙalau, handset ɗina ke damuna. Allah ya sauwaƙe." Ta juya ta cigaba da barcin ta. Shi kuwa jin ta katse yasa shi yayi tsaki ya furta, "Oh my God." Sannan ya furta text a wayarta. "Tsawon daren na kasa bacci jiya for you. Raɗaɗi nake ji a zuciyata. Zakiya, don girman Ubangiji ki yafe min, ki bani damar na fallasa wa dangin sirrin mu, in sanar da su ina son ki, a fasa auren ki da wancan. Please, ni kaɗai ne na dace da ke." Tsaki tayi bayan ta gama karantawa, sannan ta tura masa gamsasshiyar amsa. "Mutum mai hankali ba zai yi abin da kayi ba." Ya ɗauki tsawon lokaci yana karanta amsar, daga baya wata ƙwalla ta ziraro masa saboda tabbacin ya san yayi rashin bebin saboda abin da yayi mata. Shi kuwa me ya kai har shaiɗan ya ingiza shi ya aikata haka? Ya killafe kan filo yana tunanin mummunan al'amarin da ya gifta a tsakanin su. Satin su 2 a Bauchi, sunyi yawo sosai don Abdul har Yankari ya kai su. Ana gobe za su tafi ne ya kai su gidan iyayen sa. An yi musu tarbar girma, an kuma nuna musu har girman su Zulaiha suka baro Bauchi zuciyarsu cike da ƙaunar garin, musamman yanayin garin da babu hayaniya sosai kamar garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me kazo an fika. Shirye-shiryen biki an gadan-gadan, bikin ya kama sauran wata ɗaya da rabi. Abba Muhammad ya shirya musu biza ta tafiya ƙasashe biyar: Amin, Momi, Yasmin, Umma Khadija da Hajara, sai dai kuma amare saboda siyayyar kayan amare. Lallai Abba Muhammad ya shirya bikin sosai, za su je Saudiya, su je Ghana, Dubai, Indiya, sai Ingila. Zo kaga murna gurin ƴan matan Ammi, abinka da ba'a saba ba. Ana gobe za su tafi, da daddare Zayyad ya shigo gida, duk suka gaishe shi, itama don kar su fahimci akwai wani abu yasa ta gaishe shi. Ta miƙe da niyyar barin gurin, ya dube ta. Shigar da tayi ta wata doguwar riga ta burge shi sosai, kalar ta pink ce, gashin ta ya bazu a bayan ta. Tabbas yayi rashin mai kyau, haka ya furta a ransa. "Zakiya, dawo gurin ki na zo." Da sauri ta juya tana duban sa, ya ɗaga kai. "Naje ana gobe zaku fita, shine na zo na bayar da tawa gudunmawar." Ya zaro ambulan a aljihu ya sassa ta a envelope ya miƙa wa kowa ɗaya. Su uku Yasmin suka shiga ɗaki suna tsallen murna ganin ya ba su 800,000 takwas. Zakiya kuwa ta tsayawa tayi tana masa wani irin matsananciyar kallo, ta kalle shi ta kalli ambulan ɗin. Ƙasa yayi da idonsa saboda tabbas ya san shi ɗin abin tuhuma ne shine. Gyaɗa kai ta shiga ɗakin su, jikinta a saɓule ya bar gidan. Tana shiga Yasmin suka hau ce mata su ga nata saboda sun san nata sai yafi haka.
Cilla musu tayi cikin ɓacin rai da wani uban tsaki. Mamakin abin ya ba su, suka girgiza kai. Zulaiha tayi ta buɗe envelope ɗin, sai key ya faɗo. Wani tsalle ta daka tace, "What soup, har da mota?" Yasmin tace, "Tabbas ta ci mota." Zulaiha tace, "Kai Zakiya, 1 million ya baki?" Yasmin tace, "Iye, kai amman ya burge, bari muje wajen mu muga motar dan nasan ya kawo ta." Da gudu suka ɗunguma wajen, ta bisu da wani irin kallo sannan ta ja tsaki. Motar tayi matuƙar razanar su domin mota ce ta ban mamaki. Ai da gudu suka ɗunguma falon Ammi, ya dace Momi da Umma Khadija sun waje suna fa suka shiga zubar da rahoto. Umma Khadija ta a take nan Zakiya ya bata tausayi, tace, "Allah sarki ɗana, ai ya so Zakiya, uwarsu ce muguwa taƙi barin sa ya bayyana wa kowa, in banda haka ai ba wanda Zakiya ta dace da shi irin Zayyan. To wannan matar ko a bari suyi aure baza su bari su zauna lafiya ba." Ammin tace, "Ai gwanda ma haka, ai Hajara ba zata taɓa son jini na ba, ba ma wannan ba, ai ni yanzu wannan kyautar da ta san idan aka bari ta sani ai mun shiga uku. Sai kawai ta sani sai baƙin ciki ya kashe ta." Mami ta faɗa tana dariya. Gaba ɗaya dariya yake. Umma Khadija tace, Wai ni ina ƴar tawa ne?" "Tana ɗaki." Umma, ƴar nan taki buɗaɗɗiya ce, ko farin ciki banga tana yi da kyautar ɗan nata ba, cewar Yasmin. Umma tace, "Zakiya kenan." Abban Muhammad yana shigowa aka sanar da shi, yaji daɗi ya ce, "Allah ya sanya alheri, daman Zakiya mutuniyar sa ce, sai suje suna nuna cikin gida," inji Zakiya. Zulaiha tace, "Tana ɗaki, maza ki kirawo ta, wai me yake damun ta ne? Kwana biyu ko alherin rabuwa da gidan ne, ki kirawo ta tafi." Gaba ɗaya suka miƙe don kiran Zakiya, suna shiga suka ganta tana wani irin kuka mai ba da tausayi. Jikinsu a laƙwas suka zauna bakin gado suna duban ta, wai me ya same ta? Yasmin taji kalaman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakiya, wai ya kike so muyi ne? Ta ɗago kai tana duban su sannan ta goge hawayen tana murmushi tace musu, "Wai menene?" Zulaiha ta murƙuta fuska tace, "Kar ki mayar da mu wasu shashashai mana, me kuke zo kuka gani?" "Kamar yaya kika faɗa?" Dariya Yasmin tayi tsaki tace, "Ke kika sani, ko ma meye yake damun ki idan kin ɓoye mini ai bazaki ɓoye wa Allah ba. Na roƙi Allah yayi miki abin da ya dame ki. Abu na gaba, Abba ya ce ki tashi muje cikin gida mu nuna wa Hajiya da Alhaji kyautar Yaya Zayyan." Zakiya tayi dariya tace, "Lallai Zayyan yau ya siyi bakin ku da yawa. Yaya mugu ba yaya zalumi." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya suka miƙe suka fice a waje. Taga motar tata baƙa wuluk cikin ledar ta sai sheƙi take, ita kanta motar tayi mata kyau. Hajiya da Alhaji sunyi matuƙar murna da jin daɗin kyaututtukan jikan nasu, suka yi masa fatan alheri, suka ja kunnen su da suyi biyayya ga gare shi, su junan su da zumunci sosai. Suka miƙe suka fice. Suna fita Alhaji Zawai ya dubi matarsa yana murmushi ya ce, "Me kike fahimta tsakanin Zayyad da Zulai da Zakiya da Zayyad?" Hajiya tayi dariya tace, "Tuni na fahimci abin da ke tsakanin su, tsoron mahaifiyarsa ya hana shi bayyanawa, gashi kuma da rabon aure tsakanin su da Zainab." Alhaji ya ce, "Allah ya kyauta ya sa haka yafi alheri." Mace hakima. Zaune take akan kujera, fuskarta tana matuƙar tana faɗin ƙafa ta ɗaya kan ɗaya tana faɗin. Yau sati 2 kenan da mijinta ya mayar da ita ɗakinta, zuciyarta fal da takaicin labarin taji na ɓarin kuɗin da Zayyan yayi wa 'ya'yan maƙiyanta, musamman Zakiya da taji bawa mota da tsabar kuɗi naira miliyan 1.5. Miƙewa tayi ta zare mayafinta da jakarta ta fita gidan Umman Zee ta jira ta gama shiryawa suka tafi gidan Zayyan. Nurse suka farfa ƙarfe lokaci ƙarfe 7:53. Zainab ta miƙe ranta a ɓace tana tsaki haɗe da faɗin, "Ko uban waye sassafen nan?" Don a lokacin ko sallah bata yi ba, daga ita sai neck da riga da wando, ko ɗankwali babu da mijin ma sai da ya ganta a haka. Ta buɗe ƙofa tana ganin sai kuma ta hau washe baki. "La Momi, sannunku da zuwa." Ta ba su hanya suka wuce saboda ta san tabbas wani shirin suke kawo mata, shiyasa take murna. Ta zauna tana duban su ta ya akayi na ga ku da sassafe, lafiya? Ta faɗa ba tare da ko gaisuwa tayi musu ba. Momi tayi tsaki tace, "Ba wannan ba ne, ina mijinki?" "Yana sama."
Fi ki taso maza-maza. Ta miƙe tayi hanyar sama, tana shiga haɗaɗɗen falon da ya haramta mata shiga taji wani sassanyan ƙamshi sanyin falon ya ratsu. Ta shiga falon da take taka zaton yana ciki, ba kowa a cikin toilet ma ta leƙa yana nan, haka sauran ɗakunan baya nan, har tayi hanyar sauka sai taga wata takarda akan wani tebur, ta ga sunanta ga kuɗi akai, don haka ta raba jikinta da komai ta ɗaga takardar. "Assalamu alaikum, tafiya ta same ni uwar gida, kina bacci, ki sanar a gida zan samu kamar nan da sati 2 Zayyad zuwa." Ta ɗaga kuɗin, ₦100,000 ne cif. Farin ciki ya lulluɓe saboda ta san duk buƙatar ta akwai a gidan nan, ba abin da zata nema illa kuɗi. Ta ɗauki takardar ta sauka ƙasa. Mommy har ta fara hanzarin tana gaishe ta ji tsaki tace, "Kina ji kinyi zaman ki, yana ina?" Tace Umma tace, "Mommy, kina ji wai an yi bacci, tafiya ta same shi kuma zai dawo nan ba zai dawo ba sai nan da kusan sati 2." What? Ya faɗa, ya tafi gidan uban wa bayan ban sanar da ni ba? Wallahi Mommy bai faɗa min ba inda ya je, bai ya dai ce masa sanar da ke. Gaskiya ne, ya bar miki kuɗi kenan? A'a Mommy, ko sisi bai bar min ba, ta faɗa tana duban uwar tata da ta ƙifta mata ido. Mommy tayi ƙwafa, zai dawo ya sanar da ni yake zancen. Wai Mommy, me yayi miki? Me kuwa yayi da ya ce Nana ta shanye zuciyarsa, baya ganin kowa da gashi da ya wuce Nana da Muhammad. Na haifar musu ɗa sai yadda suka yi da shi. Yaron nan ko ni bai siya wa mota da ya bawa Zakiya ba, har da kuɗi tsabar ₦1.5 miliyan. Zainab ta zaro ido ta kuma runɗuma ihu, "Na shiga uku Mommy, wai ina duk maganganun asirin mallakar da muka ɗigga masa suke yi? Ke zan tambaya, kina yin kuwa yadda na saka ki?" Wallahi ina yi ko Ummi. Umman Zee tayi ƙwafa tace, "Ke ma dai Hajara, duk da ke wallahi ni fa ya ni ɗan ya isa na haife shi a cikina sannan in gindaya masa sharri ɗaya ya tsallake, ai wallahi bai isa ba. Ke dai ki zuba min ido, na kusan ruguza duk wani shirin Nana, na kusan wazartar da baƙin ciki a zuciyarsu. Baƙin ciki ɗaya, har yanzu ban ganta cikin shege ba, asirin boka bai yi ba ne. Umman Zee tayi tsaki, bai san inda tayi cikin ba ma, cikin kam na san tayi shi domin ni shaida ce. To jama'a, ku dai ji maƙaryacin waɗannan mutane, to wai me suke son Zayyad da Nana su Zakiya da Nana su zama? Amsar na gurin matan Mrs. Yallaɓai Alhaji Nasir ɗan kaka Alhaji. Allah Ubangiji ya saka ɗaukaka min ke, ya shirya masa zuri'a, ya kuma kare mu daga sharrin maƙiya. Ana wata ga wata. Zakiya kan sallayar misalin ƙarfe 3:30 a gaban Ka'aba da tsabar dare tana kai kukanta gaban mahaliccinta. Hawaye sharkaf a idonta har aka yi sallar asuba, sannan ta fita don taryar tafiya hotel ɗin da suke sauka. Kwanan su uku a ƙasa ma tsakar kullum a masallaci take kwana. Tana a tare gaba ɗaya suka buɗe ido. Kwanan su uku a ƙasa ma tsakar kullum a masallaci take kwana. Tana isa ɗakin ta gansu suna ta sharar bacci, ba su ma san manyan sallar asuba ba. Ta zare after dress ɗin taje masallaci, sannan ta ɗan ɗanɗana ƙafar Zulaiha ta Yasmin. A tare gaba ɗaya suka buɗe ido. Tayi tsaki, "Ku dai Allah ya shirye ku, kun zo garin nan da gwanjon rahama, garin da ake ninka lada duk ibadar da mutum yayi masa, sai ku buɗe baki kuna bacci. Daga ni sai Ummi muka tafi masallaci." Yasmin ta miƙe tana murmushi tace, "To ya Mu'allam, kin manta muna hutun sallah?" Da sauri Zakiya ta ɗaga tana kallon ta. Hutun sallah, haka tayi ta maimaitawa a zuciyarta, shi ita yaushe rabonta da hutun sallah ma? Gaba ɗaya zuciyarta ta shiga bugawa da sauri-sauri saboda babban al'amarin da ta tuna. Ba shiri tayi saurin zama akan gado saboda jirin da yayi ta ɗibar ta, ta dafa kai, tabbas idan har bata manta da launching ɗinta da dab da bikin Zayyad, 2 months kenan. Wata biyu take nanatawa a ranta. Tuni razana da firgici suka dire mata, tuni hawaye ya kwararo mata a fuska. Yasmin da Zulaiha suka yi sirrin miƙewa zaune suna duban ta. "Zakiya, lafiya kuwa?" A tare suka faɗa. Tayi saurin goge hawayenta haɗe da faɗin, "Ba komai, kawai tsawon tsoron Allah ne ya shiga zuciyata ganin yadda mutane suke cike da masallacin nan. Yanzu ma can zan koma sai na yi Walaha zan dawo. Ta miƙe ta zare kayan da ta cire ta haye wata suka bita da kallo, saboda yanzu al'amarin na Zakiya tsoro yake ba su, sai kace aljanu. Yasmin tace, "Allah ya kyauta." Da sauri Zulaiha ta juyo tana duban tace, "Ko ba al'amarin Zakiya ba, duk ta bi ta canza kamar ba Zakiya ba." Yasmin tayi tsaki, "Ba abin da ya canza ta sai auren Zayyan. Addu'a kawai za mu yi mata, Allah ya cire mata son sa." Amin. Ita kuwa Zakiya tunda ta tafi harami kawai ta shiga yin ɗawafi a gaban Ka'aba tana roƙon Ubangiji Allah ya sa kar abin da take zato ya tabbata a gare ta. To kuwa yayi, Allah ya amsa addu'ar ta, komai bakin alƙalami ya riga ya bushe. To dai muje zuwa don jin yadda wannan sarƙaƙƙiyar zata warware. Satin su ɗaya a Saudiya suka tafi Dubai. Komai Zakiya take ƙarfin hali kawai take, saboda zuwan wannan lokaci ta tabbatar ciki ne da ita. Gashi ba halin taje asibiti a duba ta, kullum sai taje gaban Ka'aba ta kai kukanta ga Rabbil Izzati. Sun jibgi siyayya a Dubai, musamman friend, zannuwan gado da labulaye, sai kuma kayan sakawa. Kuɗin da Zayyan ya ba su kuwa sarƙoƙi kuwa kowa ya siya da nasa. Ita dai Zakiya sam bata da kuzarin, don komai aka siyo ita gurinta daidai ne. Don haka hatta da iyayen ma mamakin da suka yi, sai dai kowa ya alanta haka da cewa ko alhinin rabuwa da gida ne. Don Ammi takan ce, "Kai ka gama, kowa dai haka ya saba." Satin su 4 suka juyo gida Najeriya da jibgegen siyayyar da suka yi. Nan da nan gida ya hau murna da sowa dawowarsu, amma fa ga wanda suka damu da su. Banda irin su Momi Hajara da Umman Zee da suka baƙin ciki da tafiyar tasu, don sun ce Muhammad ɗin abin nasa son kai ne. Me yasa bikin Zainab da Zayyad bai nuna wannan bajinta ba sai a wannan karon saboda ƴarsa a ciki zai nuna wannan kuɗin? To suna nan suna jiran Zayyad ya dawo daga tafiyar da yayi, suma ya kai su ƙasashe 10. Don haka ko sannu da zuwa ba su leƙa musu ba, sai dai sun aika musu da tsarabar su. Hajara tsabar takaici tafiyar ta mayar da sai da tana gudun ace ta fiye neman rigima, musamman ganin a gaban mijinta ne, kuma ta san shi ɗin kafe ɗaya ne. Ba a fita masa yanzu gab da gab sai bayan gida ko kuma ta ƙarƙashin ƙasa. Sun rabu anko kusan kala uku uku aka rarraba kowa na gidan kyauta bayan masa tsaraba. Saƙo daga uban amarya Abba Muhammad Zuwai. Kasancewar sauran sati 3 biki, gadan-gadan su Zakiya sun gama shirin visa ɗinsu. Zakiya tuni ta miƙe lamarinta ga Ubangiji, saboda ta san duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah, kuma babu makawa sai ya same shi. Abu ɗaya take tsoro, ranar da sirrin zai tonu, me zata ce wa mutane masu yi mata kallon kamila? Kuma waye zai yarda da cewa ba son ranta hakan ya faru bayan kusa da ita ma suna mata kallon naci sai shishshigi da al'amarin? Ta tabbatar ko zata yi mata kallon ke kika kai kanki. Tayi ajiyar zuciya sannan ta miƙe tana gyara mayafinta haɗe da kallon su Yasmin da suke zuba mata ido, don bata san ma sun shigo ba. A cikin salon tace musu, "Muje ko?" Fita suka yi suna zuciyarsu a saɓule suka tafi rabon anko da kati na biki saboda sun huta. Tuni su Ammi suka wata showa ta fara gyara musu jiki don sun shirye-shiryen bikin suke sosai. Da daddare sai ga Abba Muhammad zuciyarsu fal da farin ciki saboda saƙon da ya samu na cewa shugaban ƙasa mai ci a lokacin ya bashi ministan kuɗi. Nan da nan gida ya ɗauko sowa murna da farin ciki da ya same su. Momi Hajara kuwa da Umman Zee da ƙyar suka fita suka yi musu murna, sannan suka koma ɗaki don ƙulla shirin da suka saba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Sauraro lafiya.